Wallahi tallahi ƙarya kake, Profesa Mansur Isa. Wallahi ƙarya kake. To Mansur Yalwa, Mansur Isa Yalwa, wallahi ƙarya kai wa manzon Allah.
Na yi mata yin muƙabala kuma ya isa kunnanka, amma ka ce ai kai wannan kadiyar bata ma kai ka ɗau littafi ba. Ƙarya kake wallahi da Idris. Ƙarya kake yi wallahi tallahi, ba abin da zaka iya karantawa din ne. Shi yasa baka ɗau littafin ba. Wallahi tallahi baka da abin da zaka iya karantawa. Baka da abin da zaka iya karantawa, wallahi ƙarya kake yi.
Wai ayoyin da muka karanta ma shine hayaniya, Malam Kabiru Gombe? Hadisan manzo Allah da muka karanta su ne hayaniya? Kana difa'i. To wannan ka ba wa duniya shaidar cewa ka tabbatar da rauninka, ka yadda da gazawarka, Malam Kabiru Gombe. Ka yadda da gazawarka. Tunda kai ka san ka fi shi Malam Bala Lau wayo, da kai ka fara gabatarwa, da kai ka fara karɓar sanarwar nan.
Wani malami nan wai wane ne? Wane ne Asadu, wane ne ake cewa Asadul Izala ko Asadul Sunna? Wai dan mutane su karɓe shi ya samu karɓar mutane, ya biye wa wani ɗan duniya, ya biye wani ɗan duniya ana kiransa Alkasim Hotoro. Ya biye wani ɗan duniya suka ƙaryata waɗannan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine shi ma wannan abin nan malamin karuwai ɗin nan, malamin karuwai na TikTok. Wane ne? Alƙali Zaria. Malamin nan da yake bawa karuwai dariya a TikTok.
Mun sani ba baka da alaka fa da Ahlus Sunna fa, Pantami. Magana gaskiya muke gaya maka, ƴan Ikhwan su ne abokanka, baka taɓa yin sunna ba ni dai iyakacin abin da na sani. Ka gama dai haukanka lokacin kana matashin nan kafin ka samu wani ɓangare na duniya, ka gama haukanka na supporting ɗin su Usama da supporting ɗin Al-Qaida, ka gama kuma baka samu ko sisi ba, yanzu ka samu ka shiga siyasa, shikenan kuma ka canza alƙibla. Amma me ya alakar ka da sunna? Yaushe ka taɓa yin Ahlus Sunna? Yaushe ka taɓa zama Ahlus Sunna fi sabilillahi? Malam Jafar yana cewa za mu harba bindiga da alburushi, mu dasa bom in ya kama, za mu shige gaba mu ja zugar, ko ta waye ko ta kife ko ta wane ne, komai ya ta fanjama fanjam, za mu kaza. Yana maganganun da a wannan lokacin gudunmowa ne ga aikin da shi kuma Muhammad Yusuf yake can yake yi a ƙarƙashin ƙasa. Malam Yusuf ya sani, Malam Ja'far ya sani ko bai sani ba, irin waɗannan hudubobi da ya dinga yi na za mu harba bindiga da alburushi, kowa ya sai bindiga, irin waɗannan maganganu da ya yi a wancan lokacin sun ba da gudunmowa ga wancan yunkuri shi kuma na Muhammad Yusuf a Maiduguri. Haka nan Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, shi ma kusan sau uku yana cewa zai yi kuwar jihadi. Za a fito, za a ɗau makamai, za a maimaita jihadin ɗan Fodiyo. Ya faɗi wannan maganar ya tafi a ƙirga. Har data yake bayarwa. To kaga duk wannan shi kuma can Muhammad Yusuf yana karantar da su a fito a yaƙi, a fito a yaƙi gwamnatin Najeriya.
Idan Ibrahim, Profesa Ibrahim Makari ya iya amsa wannan tambayar, to bayan sallah in Allah ya sai mu ci gaba da tattaunawa. Idan ya amsa mana ya ce eh, ba za a iya rantsewa ni dan halal ba ne, saboda gaskiya baba ta ce ita kadai ta ba da labari.
Yaran nan Anas, wallahi ƙarya kake, duk abin da kake faɗa ƙarya kake. Da kai da wannan ɗayan ya yake da suna Alkanawi, wallahi duk ƙarya kuke yi, duk ƙarya kuke yi. Da Allah, wace irin wiwi kake sha, Anas? Alkanawi dai mun san irin wacce yake sha, amma kai Anas, wacce irin wiwi kake sha saboda Allah, kuma yaushe ka fara? Yanzu ka duba maganganu na rashin kunya da cin zarafi da wannan yaron, a me yake da suna ne, Kabiru Bashir Abdulhamid. Ka duba lafuzan da maganganu da wannan Kabiru Bashir Abdulhamid ya dinga yi. Kabiru Bashir Abdulhamid da Dr. Idris ya musu raddi akan abin da suka faɗa akan mu. Kabiru Bashir Abdulhamid babu irin rashin mutunci da rashin kunya da bai yi wa Dr. Idris ba. Babu irin lafuzan da bai amfani da su ba. Amma kaji wani daga cikin 'yan usulubin nan ya fito ya ce wa Kabiru abin da kai babu usulubi, Dr. Idris ya haife ka. Mu ka'idar mu shine za a yi raddi, raddi na ilimi kawai za a yi, ba waɗannan lafuzan. Kun ji wanda ya faɗi wannan? Kun ji wanda ya yi wa Kabiru raddi akan wannan? Ina fata muna fahimta. To shine za ku gane ƙarya suke, 'yan iska ne. Wallahi tallahi ƙarya suke. Idan ba 'yan iska ba ne ku kira ni yau ɗin nan.
Wannan mutumin na Kaduna da ake cewa Asadus Sunnah ko ake cewa menene, nace yayi wa Imamu Shankiti ƙarya, da ke kuma bai da tsoron Allah ya kiya ba da amsa akan magana ta. Na ce ƙarya yake, yayi wa Imamu Shankiti ƙarya. Asadu Sunna ko Asadul wane ne, wai yana ƙarya, wai zai daɗaɗa wa 'yan bid'a, wai zai daɗaɗa wa 'yan bid'a, wai waɗannan tsinannu masu mai da addini son zuciya har suna buɗe wa mutane ƙofar zagin Allah, wai waɗannan wai Asadu yake so wai ya daɗaɗawa, har yana wa Shankiti ƙarya. Gashi ina ɗaga Adwa'ul Bayan, ƙarya kake, maƙaryaci marar tsoron Allah, marar amana, marar tsoron Allah, marar amana. Wallahi dukkan kwalla ba wanda za mu bari.
Ba ɗan iskan da za mu bari ya rusa addini. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne duk duniya wallahi. Na rantse muku da girman Allah, duk duniya ƙarya kuke, ƙarya kuke wallahi tallahi. Maƙiya Allah marasa tsoron Allah, ‘'yan iska, ‘'yan kasuwa suna kasuwanci da addini, ‘'yan iska marasa tsoron Allah.
Ana zancen mutane sun yi muguwar cikawa, sun mutu cikin abin da ya fi zina, da 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi, gara waɗannan 'yan luwaɗi da suka mutu suna luwaɗi da waɗanda suka mutu suna maulidi. Wanda ita ce magana gaskiya. Waɗannan biɗa suke yi, wannan saɓan Allah suke yi. Wannan mutum Ɗahiru Usman Bauchi da ya mutu yau da asuba ko jiya da daddare, babu shakka wannan mutum mutumin banza ne, mutumin banza ne. Shi kuma wannan tsohon banza, tsohon banza da ya mutu da diwani.
Kai, Malam Idris Abdulaziz, akwai jahilci da hauka da dabbanci cikin al'amuranka. Akwai.